أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Masalli.
Muhammad.
Ba ku ji ana magana ai salati ba ne, me sauƙi haka?
صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kaman gajiye kuke ko hankalinku baya nan? Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wataala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 11 ga watan 6, miladiya 2026. Mun dawo majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda yake gudana a kowane sati a nan masallacin Amirul Muminin Ali bin Abi Talib alaihi salam da yake nan Proje Kaura a garin Konni, Jamhuriyar Nijar. Shi Alkur'ani, ‘yan uwa masu mutunci, shine mai nasihan da baya algusho. Littafi ne da Allah subhanahu wata'ala ya saukar ya zama mu'jiza ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, kuma yana da labarin mutanen farko, yana ɗauke da tarihi da wa'azi da ibar. Duk wanda ya sa shi gaba zai zamo mai jagora zuwa aljanna, wanda ya maida shi baya zai kora shi zuwa wuta. Shine littafi ɗai tak da Allah yi ma shaida ɓanna ba ta zuwa gabansa da bayansa, saukakke daga mai renon talikai. Allah subhanahu wata'ala ya sa shi waraka ne ga cutan da ke cikin zukata da jikunkuna, kuma shi haske ne a Alƙur'ani. Idan ba manta ba, muna a cikin Suratul Shu'ara, kuma a satin da ya gaba, a wancan lokaci da karatunmu ya tsaya, mun zo aya na 27, nan muka yi karatu a satin da ya gabata, inda Allah yake cewa: wa shu'ara'u yatabi'uhumul ghawun, su mawaƙa batattu ke bin su. Allah ce: alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, ashe baka gani ba su kowane rafi suna fadawa na magana? Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, kuma mawaka suna faɗin abin da ba su aikatawa. A karatunmu na bayan mun kawo 'yan riwayoyi da ke nuna haramcin alghina'u, haka ne, da abin da shahin musik. Kuma zahiri za mu ga ita wa'annan ayoyin sun yi condemning din me waƙa, haka ne? To amma inda an tsaya iya nan, da ya zama kowane irin waƙa haramun ce. To sai Allah ya istisna'i. In muka manta ba, je wancan sati na ba da misali da wasu mawaƙa na Laraba da mawaƙa na Hausa, na duniya Hausa, domin tahiyar guda ce. Ina ba za fahimce ni Kuma ina ga wannan misalin ya fiddo da ababuwan a fili na yadda su suka zama halakakku kuma suna faɗin komi. Haka ne? To sai Allah bayan da ya faɗi wannan halin na ɗayan ɓangaren mawaƙa, sai Allah ce illal lazina amanu, sai waɗanda suka yi imani daga cikin mawaƙan, wa amilu salihati, suka aikata aiki na gari, wa zakarullaha kasiran, suka ambaci Allah da yawa, wantasaru, suka taimaki bayan can da sun zalunci musulmi da annabin rahama, sun mutai musu waƙoƙin zambo. Wa sayalamu allazina zalamu, da sannu waɗanda suka yi zalunci za su sani, an ga ayya munqalibin yanqalibun, wace majuya ce za su juyawa. Ina ji shine huwa istisna'u li shu'ara'il mu'minina as-salihin. Wannan istisna'i ne da aka yi, ma'ana togaciya wadda aka yi ga mawaƙa muminai na gargaru, allazina yaksiruna zikrallah, wa'anda su a waƙansu suna yawan ambata sunan Allah. Yana yiwa waƙoƙin bege na yabon manzan Allah su yi daidai da waƙoƙi irin na pop da abin da ya kama da wannan? Suna yin daidai? Wa'annan na tuna Allah, wa'annan na zuga ka akan duniya. Haka ne ko? To shine yake cewa allazina yaksiruna zikrallah, wa'anda ke yawaita ambaton Allah, wa yakunu aksar ash'arahum, sai zan mafi yawan waƙoƙin su, aksar ash'arihim, mai yawan waƙoƙin su fi tauhidi, a cikin tauhidi ne, wasana'i ala Allah ta'ala, da kuma waƙoƙi akan yabon Allah, wal hasu ala ta'atihi, da kuma waƙoƙin da ke kwaɗaitarwa akan ayi ɗa'ar Allah. An gane? Walau qalu hajwan aradu bihi intisar, ko da sun yi zambo a cikin waƙa, to wannan zambo maƙiyin Allah sun kai ma zambo. An gane? Mimman hajahum min al-kufar, nan suka musu zambo daga cikin kafirai. Wa makafahatul hija'il muslimin, kuma wayannan mawaka suna yin zambo ne dan su yi mukafaha, su hana, an gane ko, yi ma musulmi zambo. Ka Hassan bin Sabit, ya ce kamar Hassan bin Sabit, wa Ka'ab bin Malik, da Ka'ab bin Malik, wa Ka'ab bin Zuhair, da Ka'ab bin Zuhair. Wayannan dukkanin su shu'ara ne wayanda ke waƙa a gaban hadaran annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Alƙummi ke summa zakara ala Muhammadin salawatullahi alaihim wa shi'atahum almuhtadin. Ma'ana wa zakarullaha kasiran ɗin nan a tafsirul Qummi ya ce yana nufin sa ne ya ambaci iyalan gidan manzan Allah da shi'ansu abin shiryarwa. Illal ladzina amanu har zuwa aya. Yace yumkinu tawfiqu baina tafsir bi iradati kalamil ma'niyaini, yana yiwa samu muwafaka ya zama tafsir ɗinta yana nufin ma'ana guda biyu. Fa inna hujajal mubtilina min ahli jidali, domin hujjojin mabannata daga ma'abuta jayayya, aidan aksaruha khiyalati shi'riya, mai yawan ta khiyalatu shi'riya ne, la haqiqa laha, ba ta da haqiqa. Mana mafi yawan masu jayayya da annabi rahama, masu ƙaryata Qur'ani da abin da ya kama da wannan, mafi yawa khiyalatu ɗin waƙa ne suke kafa hujja da shiya. Wa tamwihatun, da wa'insu tamwihat, ababuwa na batar da hankalin ɗan adam, la da'ila tahta, ƙarƙashin ta babu wani abin amfani. Ka aqawili shu'ara'i, kamar da maganganun mawaka. Fa kullal fariqaini, duk wayannan ɓangaren biyu, mawaka da masu jayayya da gaskiya, siyani, duk ɗaya ne. Fi annahum fi kulli wadin yahimun, su a kowane rafi suna kutsawa, wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna, kuma suna aikata abin da ba sa, suna faɗin abin da ba sa aikatawa. Me yasa nan malam ya zo da wannan maganan cewa ana magana akan atba'ul, akan ahlul jidali ne? Akwai riwayan da ya zo daga a'immatul athhar alaihi salam cewa imaman bata masu jayayya da gaskiya su aka nufi da ash-shu'ara a nan, mawaka. Har imam yake cewa kaga ana biyar mawaƙi kenan, suwa ake bi? Imaman bata masu jayayya da gaskiya.
Alayyi halin, ayan tana magana akan ɗa'ifan mutane kwara nawa? Biyu. Tana magana akan zahirinta akan mawaƙa, sannan a ɓangare ɗaya ban tana magana akan me? Duk wani wanda ke da wata magana da fusaha ta faɗa da gaskiya ya shiga cikin wayannan. An gane? Yana daga cikin wayannan. To wannan waƙan fa ya zo a cikin Uyun al-Akhbar an Sadiq alayhi salam qala man qala fina baita shi'r. Imam Jafar Sadiq alayhi salam ce duk wanda ya faɗi baitin waƙa a cikin sha'anin mu iyalan gidan manzon Allah, ma'ana duk wanda ya ma iyalan gidan annabi waƙa baiti ɗaya tak, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina masa ɗaki a aljanna. Alƙawari ne nasu. Duk wanda ya musu baiti ɗaya na waƙa, to Allah zai gina mishi ɗaki a cikin aljanna. In wa qala ma qala fina qa'ilun shi'ran hatta yu'ayyidu bi ruhil qudus. Wani mai waƙa ba zai faɗi waƙa ba a sha'anin mu mu iyalan gidan manzon Allah, ba a ce sai an ƙarfafi wannan mai waƙa da Jibra'il, ruhi na tsarki ya ƙarfafa shi, ya saita harshensa dan saƙon ya isa. In ya zama haka, waƙa ta zama mai ɓangare ɗaya halas. Mun gwada muku ɓatacciyan ko? Yau za mu yi magana akan ɗayan. Ya zo a cikin Majma an Ka'ab bin Malik annahu qala, a cikin Majma'ul Bayan, ɗayan tafsiri ne na Tabrasi, amma tafsiri ne mai shishi'i ne, amma gaskiyar magana tafsiri din bai da dogon tsere da ahli sunna, bai da dogon tserayya. Yawwa, to a cikin wannan littafin, a cikin wannan tafsiri, an Ka'ab bin Malik annahu qala ya Rasulullah, ma za ta qulu fi shu'ara? Ka'ab dan Malik ya tambaya ce, ya manzon Allah, me zaka cewa game da mawaka? Yace innal mu'mina mujahid bi sayfihi wa lisanihi. Sai annabi ya ce masa, ai mumini yana yin jihadi ne da takobinsa da harshensa. Kenan abin da annabi yake nufi, mumini ba iya da takobi yake jihadi ba, akwai jihadi na harshe wanda za ka yi waƙa ka ƙarfafi muminai, ka yabi muminai da shugabansu annabin rahama da imamai, kuma ka yi zambo ga maƙiyansu. An fahimta? Shi ma kenan annabi yana nufin menene? Jihadi ne. Sai ya ce wallazi nafsi biyadihi laka annama yardahunahum bin nabal. Na rantse da wanda raina yake a hannunsa, wannan waƙoƙin da kuke yi na baitoci da kuke jifan su da su, kamar kuna harbin su da kibau ne. Qala, ya ce wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam li Hassan bin Sabiti, wata ran manzo Allah ya ce wa Hassan dan Sabit, ijim, yi musu zambo, aw hajahum, ko yi musu zambo. An ji ko? Wa ruhul qudus ma'ak, ruhul qudus, ruhi mai ɗarki. An ga wa ruhul qudus ma'ak, ruhi mai ɗarki yana tare da kai. Da duk wannan yana nuna ƙarfafawar da annabi yayi akan me? Waƙa ta wani ɓangare irin ta addini wadda take gwada me? Agaza ma addinin musulunci, ba waƙa na duniya ba, na shashanci, na baɗala, na batsa da abin da ya kama da wannan. Mun ji wannan ko? To ya zo a cikin Aljawami, qala sallallahu alaihi wasallam li Ka'b bin Malik, annabi rahama ya ce wa Ka'ab dan Malik, ihjum fa wallazi nafsi bi yadihi la huwa ashaddu alayhi min an-nabal. Wata rana annabi ya ce wa Ka'ab bin Malik, yi ma mushrikai zambo, yi ma kafirai zambo, na rantse da Allah, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, wannan zambon da kake musu ya fi tsanani a kansu daga harbin su da kibau. Ku sani waƙa yana da matuƙan tasiri ne a cikin Larabawa. Baiti guda yana iya canza, yana iya zamowa bala'i da musiba ga ƙabila baki ɗaya, duk zuriyan, saboda wani baiti guda mummuna na zambo da wani mawaƙi ya faɗa musu. Haka baiti guda yana zamowa ya canza ma'adala ta me? Ta wata ƙabila gaba ɗaya, tun daga kakanninsu har zuwa ‘'ya'yan ‘ya'yansu, akan wani baiti guda tak na waƙa da wani mawaƙi ya gayi a kansu. Ina fata fahimta. Ya zo a cikin Kitabul Kishi an Sadiq alaihi salam ya ce, ya ma'ashara Shi'a, ya ku taron Shi'a, allimu auladakum, ku koya wa ‘'ya'yanku shi'irar Abbadi, Waƙan Abbadi. An sa Al-Abbadi? Al-Abbadi Al-Kufi. Imam Jafar Sarki yake cewa, ya taron Shi'a, ya ku Shi'an mu, ku koya wa ‘'ya'yanku waƙan Al-Abbadi, fa innahu ala dinillah, da lalle Al-Abbadi, wannan mawaƙin, yana bisa addinin Allah. An ji wannan? Idan har akwai wani mawaƙi da imam yake yekuwa wa Shi'a, yake cewa su koya wa ‘'ya'yansu waƙar wannan mawaƙin, wannan ya nuna akwai a'imma suna son waƙa wanda zai ƙarfafe su, zai ƙarfafe Shi'a su ba sa so? Suna so. Domin gashi har ga wani mawaƙi Al'abbadi, imam yana cewa umarni yake ba Shi'ansa su koya ma ‘'ya'yansu waƙar wannan mawaƙi ne. An gane ko? Wane ne Al'abbadi? Kafin mu tafi gaba, Al'abbadi Al-Kufi wani ne daga cikin mawaƙa wanda ya tashi ne a garin Kufa. A garin Kufa aka haife shi, shine Abu Muhammad Sufyan bin Mus'ab Al-Abbadi Al-Kufi, min shu'ara'i Ahlul Baiti at-Tahir. Yana daga cikin mawaƙan iyalan gida mai ɗarki, almutazallifina ilaihim bi wula'ihi wa shi'rihi, wanda yake kusaci da a'imma da iyalan gidan manzan Allah da waƙarsa, an ga da wula'arsa da waƙarsa, almaqbulina indahum li sidqi niyyatihi, kuma mawaƙi ne wanda yake karɓaɓɓe a gun ahlul baiti saboda gaskiyar niyyansa, wanki ta'ihi ilaihim, da kuma tsinkewa ta zuwa gare su. Waƙoƙinsa shahararru sun shahara wajen, ya shahara wajen magana akan manaƙib ɗin Maulana Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Wa'yansu yana yaban zuriyar Annabi Rahama ɗarkaka. Ina fata an fahimta. To wannan mawaƙin shine Imam Jafaru Sadiq alaihi salam yake cewa Shi'a su koya ma 'ya'yansu waƙansa. Amma a nan zan yi ba da wani fa'ida a rijaliya. Akwai wani sha'iri shi ma ana kiransa Al'abbadi Al-Kufi. Kar ka je neman ɗayan ka samo ɗayan. Hasil irin wagga duniya ta 'yan Google, an gane? Ka je ka yi Google ɗin Al'abbadi ta baka ɗayan, alhali ba shi ake magana ba. Mu ji da kyau. Wanda imam ke nufi shine Abu Muhammad Sufyan bin Mus'ab Al-Abbadi Al-Kufi. Shine wanda Imam Jafar Sadiq alaihi salam ya kira shi'ansa, yace su koya wa 'ya'yansa waƙar wannan sha'irin. Amma akwai wani Al-Abbadi Al-Kufi. Kun sa abin mamaki? A gari ɗaya suke, a lokaci ɗaya, zamani ɗaya, sunansu ɗaya. Kaga in ba a warware maka wannan ba, kana iya tafiya neman ɗayan ka faɗa ɗayan, ko ka samu ishtibahi. Dole ma ka samu wannan, tunda shaksiya ɗin ba guda bace. Ina ba zan fahimce ni. To shi ko wannan waye? Shi ko sunansa Abu Muhammad Yahya bin Bilal Al-Abbadi Al-Kufi. Mun ji wannan? Wannan Abu Muhammad Yahya bin Bilal Al-Abbadi Al-Kufi ya rayu shi ma zamani ɗai da wannan mawaƙin a Shi'i ɗayan. Shi ma duk Shi'an ne, kuma duk aƙidan su guda. Kun ga akwai iskali. Duk aƙidan su guda, garin su guda, zamanin su ɗaya. Bambanci, wannan wanda ake cewa mu koya ma 'ya'yan mu waƙa shi shine Abu Muhammad Sufyan bin Mus'ab Al-Abbadi Al-Kufi. Amma ɗayan wanda aka kwara gare a suna da gari da nash'a, an gane shi ko su shi ana kiransa Abu Muhammad Yahya bin Bilal Al-Abbadi Al-Kufi. Wannan lafsi ya ɗauke, ina ba da an fahimta, an ɗauke lafsi ko? To yana da waƙoƙi da yawa na yabon Imamu Ali.
Daga wani waƙarsa shahararra mai taken "Ya rakiban jasaratan tatawi manasimaha mala'atal baidi bi taqribi wal janabi". A wannan waƙa yana magana ne akan yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya da yadda rijalu saqifa suka kwaci hilafa ilahiyya. A wannan waƙan yana cewa: wa kana awwalu man awsa bi bai'atihi lakan nabiyyu walakin hala min kasabi. Yana cewa Imamu Ali alayhi salam shine wanda a farkon wanda annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi yayi wasici da a yi mishi mubaya, amma an fa gitta mai bayan wasicin da manzan Allah yi. Yace hatta iza salisun minhum taqammusaha, an gane ko, taqammasaha. Yace har na uku an ka samu wani ya zama halifa ba Imam Ali ba, aka samu na biyu. Yace har sai da aka samu na uku yayi taqammus ɗin da an san taqammus kalma ce da Imam Ali fara faɗa cewa laqad taqammasa hafula. Taqammus kaman ka sa rigan da ba naka ba, ko ka ce kaman yaro ya ɗauko babban rigan babansa ya jibga. Kun ga da namiji laikyakya ko? To haka Usmanu ya sa hilafa. Shine al-Abbadi yake cewa hatta iza salisun minhum taqammasaha, an gane ko? Yace wa qad tabaddala minha al-jidd bil la'bi. Yace game da wannan halifanci ya musa ya gaskiya, ya musa ya ƙoƙari da wasa. Abu ne jiddi imamanci hilafa, amma ya maida ta wasa, ya maida ta cikin Banu Umayya suna ta wasa da ita. Yace adat kama bada'at shauha a jahilatu. Yace sai da al'amarin ya koma kamar yadda yake a farko. Usman ya maida hilafa irin ta jahiliya. Kun ga yadda sha'iri yake sukan rumuz ko? Daga abin da ya sa a imma suka ce mi mu koya ma 'ya'yanmu waƙansa, an gane ko? To a cikin wannan waƙan ya faɗi matsayi, ya faɗi yadda aka yi mubaya'a a Gadir. Har a wannan baiti ke cewa wa kana anha lahum fi khummi mustajirun lamma raqa Ahmadu al-Hadi ala qatabin wa qala wan nasu min danin ilayhi wa man sawin ladayhi wa min musgin wa murtaqibi inni nasabtu aliyan hadiyan alaman ba'di wa inna aliyan hayra muntasibi. Yake cewa Annabi rahama ya faɗa wa mutane na kusa da na nesa, wanda yake nan da mai saurare da mai kiyayewa. Ya ce ƙum ya Aliyu fa innani, tashi ya Aliyu lalle ni, an gane ko, tashi ya Aliyu lalle ni qad umirtu bi an umurce ni da in iya da uballigan nasa wata baligi ashdaru bi, an umurtan da in ida ma mutane sako, ida wa mutane sako ya fi cancanta gare ni. Sai ce inni nasabtu aliyan hadiyan alama, lalle na kafa Imamu Ali mai shiryarwa, alami ga addini, ba'adi a bayana, wa inna aliya khairun muntasibin, lalle Ali shine hiyayyen wanda za a kafawa da hilafanci a bayana. Yace fa baya uka wa kullum basitun yaduhu ilayhi min fawqi qalbin an kamun qalbi. To haka al-Abbadi yake zuba waƙoƙinsa na yabon Imamu Ali da sukan Abubakar da Umar da maƙiyan Banu Hashim. Wannan yasa Imam ya ce shi ya ku taron shi ammu ku koya wa 'ya'yanku waƙan al-Abbadi al-Kufi. Kuma yanzu na zo da me na ba da layan da za ta kare mu daga faɗawa mai labas. Kar ka ji wannan kira da Ja'far Sadiq alaihi salam yayi, ka je neman waƙan Ja'far, me yake da suna, waƙan al-Abbadi al-Kufi, ka faɗa mu wancan ɗaya. Ina ba za fahimce ni, biyu ne dukkan su ƴan Kufa a zamani ɗaya, kuma dukkan su ƴan Shi'a. Mu kiyaye da wannan.
Jama'a, Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi a munasabobi daban-daban yayi munna da waƙa, yayi munna da waƙa. Akwai lokacin da manzala sallallahu alaihi wa alihi an yi fari, shuka ya halaka, dabbobi sun halaka, mutane sun galabaita. Sai aka nemi Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam ya shayar. Sai Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam ya nemi Allah ya shayar da al'umma ruwa. Bai aje hannuwansa ƙasa ba sai da ruwa ya zauka. Ko ina gebbu suka ɗauka, ko ina ka duba ruwa, ruwa ya sauka, alherin Allah ya sauka. Da manzan Allah ya ji daɗin wannan, sai Annabin Rahama yake cewa, kai coda lillahi durru Abi Talib. Abu Talib ya cancanci lu'ulu'i ga Allah. Law kana hayyan, da yana raye, la qarrat ainahu, da idanuwansa sun yi sanyi. Sai ce manyan shuduna ƙaulahu, wa zai muna waƙar da taɓa mini? Abu Ɗalib yana da waƙa sama ga baiti 100 da ya yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna nan, Ibn Kasir ya ɗauko su a tarihinsa birun made gaba ɗaya. Waƙan ya zo, duk da akwai wani wurare da aka canza, amma ya zo da waƙan gaba ɗayanta a tarihu Albidaya wa Nihaya na Ibn Kasir. In ka koma magana, bayani akan Abu Ɗalib inda yake tarjama ɗin ba ne Abu Ɗalib alaihi salam, ya zo da waƙoƙin da manzon Allah sama ga baiti 100. Ba nai ba a imma sun ce kwan muna waƙa ba, baiti ɗaya yana da gida aljanna. To ya yi ma Annabi Rahama waƙa sama ga baiti 100. Sai Annabi ya ce da ya rera muna wannan waƙa. Akwai wata ƙadin manzon Allah yana yabon shiga irin haka, yana shayar da ruwa. To yanzu da haka ya faru, sai ce da yana raye idanu na su yi sanyi. Manyan shi na kaula, sai sanarwa, wa zai muna waƙa Abu Talib ɗin nan? Faqama Umar bin Al-Khattab, sai Umar bin Al-Khattab ya miƙe. Faqala, ya ce, asa aratta ya Rasulullah, yalla ko kana nuhin wa ma hamalat min naqati fawqa zariya abarru wa awfa zimmatan min Muhammadi. Wannan waƙa kake nufi wanda ake cewa taguwa bata ɗauka a bisa gadon bayanta ba, mafi ɗa'a, mafi cika alƙawali da zimma daga manzan Allah? Sai manzan Allah ya ce, laisa haza min qawli Abi Talib. Sai ce, ai wannan ba waƙa Abu Talib ka karanta ba Umar, haza min qawli Hassan bin Sabit, ai waƙa Hassan dan Sabit ka kawo kai. Nan ne Ali dan Abi Talib ya miƙe ya ce, ka annaka aratta ya Rasulullah wa abyadu yustasqal gamamu biwajhi rabi'ul yatami ismatun lil aramili taluzu bihi al min ali Hashimi fahum indahu fi ni'matin wa fawadili. Yace ita kake nufi? Fa qala Rasul, ajal, ita nake nufi. Allah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Waƙan yana cewa wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi, farin da ake shayan da girgije da fuskarsa. Ma'ana yana yaban manzo Allah, ce shine fa wanda za a iya kare girgije, fuskar shi girgije yayi ruwa. Yace ga ranat, amma babu Abu Talib nan. Ya faɗa mai waƙa tuni, ya ce rabi'ul yatama, damanan marayu, ma'ana mai ciyar da marayu, ismatul lil aramili, wanda a kariya ga gwagwaren mata, duk waɗanda ba su da gata, matan da ba su da mazaje, shi gatansu ne. Taluzu bi la khallaku min ali Hashim, ce wai suka halaka daga iyalan Bani Hashim suna laɓewa ga manzon Allah, su a gun manzon Allah suna cikin ni'ima da fadala. Sai Ali ya karanta wa manzon Allah wannan baitin. Jama'a, Annabi Rahama yana so a mai waƙa ko baya so? Wannan yabo yake yi ko ba yabo ba ne? Kenan akwai waƙa da ta halasta ko ba akwai? Babu. Alhamdulillah. Mun gane ko? Na'am. Lokacin da ya faɗi wannan, Sai wani mutum daga ƙabilar Kinana ya miƙe yana lakal hamdu wal hamdu mimman shukur suqina bi wajhin nabiyil matar. Yana godiya gare ka, godiya wanda cancanci a yaba, an shayar da mu da fuskar manzala sai sallama walihi, har inda kai ƙarshen baitukansa. Sai manzan Allah ya ce, ya kannani, ya kai wannan ɗan ƙabilar Kanan, bawwaka Allahu bi kulli baitin qultahu baitan fil janna. Allah ya zaunar da kai da duk baiti ɗaya da kan min na wannan yabo, Allah ya zaunar da kai ɗaki aljanna. Annabi ya raba aljanna ga waɗanda suka yi waƙa gare shi ko bai raba ba? Ya raba. Ga wani kannani ya waƙe manzon Allah. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kannani, ya kai wannan ɗan ƙabilan Kannan, bawaka Allah, Allah ya zaunar da kai bi kulli baitin qultahu, ga duk baitin da ka faɗa a kaina a cikin aljanna. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi a ranar Badar ya kalli matattun da aka kashe na Quraish, maƙiyansa, manyan Quraish wa'inda so ga gallaza masa, ga su kwakwance. Qala li Abi Bakr, sai cewa Abubakar, law anna Aba Talib, da a kaddara ce Aba Talibin yana hayyun raye, la alima anna asayafana akhazat bil amasili, da ya san cewa takubban mu ta yi riko da masu fadalar. Me yasa? Akwai wata waƙa da Abu Sufiya mai Abu Talib alaihi salam yake yi ga manzan Allah da matsi ya kai matsi, ya ga Quraishi na son kure su, ana so mayu na son canya manzan Allah, ya ce wa inna la umrallah in jadda ma ara la taltabisana asayafuna bil amasili. Ya ce lalle mu la amrillah, mun na rantse da Allah, in ji Abu Talib, in jadda ma ara, abin da nake ga yana faruwa Makka na matsin lamba na sai an kashe manzon Allah, in ya gaskanta, la taltabisan asyafuna bil amasil, yace wallahi takubban mu za su garwayu da manyan mutane. Me yake nufi? Za a buɗe jaba ce wallahi an taɓa manzon Allah, yace wallahi takubban mu za ta garwaya da manyan mutanen Makka. Yace sai manzon Allah ran ya ce ina ma yana raye, ga ranar an garwayu fa, ga su mun kashe. Wannan ya nuna Annabi rahama yana irtiya da mi waƙa mai kyau wadda aka yi don taimakon addinin Allah. Mun ji wannan ko? Kamar yadda manzon sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi ga waƙa amminsa Al-Abbas ɗan Abdul Muttalib da ya ce, ya Rasulallah, uridu an amtadhak, ina so in yabe ka. Sai manzo Allah ya ce masa, qul la faddada Allahu faq, fada kada Allah ya wargaza bakinka. Fadda shine haƙoranka su zube, kada Allah ya zubar maka da haƙora. Yayi wata waƙa mai taken min qabliha tabat fi zilali wa fi mustawda'in haisu yahsifu alwaraqu. Wannan waƙan manzala sai sallama ya ji daɗin ta wadda amminsa Al-Abbas radiyallahu anhu yayi masa. Wannan yana gwada mana Annabi rahama yana son me a mishi waƙa wadda take ta yabo, wadda take kuma girmama Allah da manzansa da muminai da addini. Annabi rahama sallallahu alaihi ya ji daɗi ga wata waƙa da Amr bin Salim ya masa. Da ya yi mai wannan waƙa ya ce, nasarta ya Amr bin Salim, ka taimaka, ma'ana ka agaza mu annabi, ka agaza mu addinin Allah ga abin nan da ka faɗa. A wannan waƙa yana cewa la hamma la hamma inni nashidun Muhammadan halifu abina wa abihi al-atalida. A wannan matla ɗin baƙan nasa, lokacin da ya faɗi wa'annan baituttuka, Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya ji daɗi, yana fansur rasul, inda ke cewa fansur rasulullahi nasaran inda wa da ibadillahi ya'tu madada. Annabi rahama ya ce ka taimaka, ka taimaka. Ya zuba dukkanin waƙa a ƙalib ɗaya. Qur'ani ya zuba dukkanin, musulunci ya zuba dukkanin waƙa a cikin ƙalib guda. Akwai waƙan da addini ya dare ga waɗanda ma suka yi waƙa wa manzala sai sallama wali kuma ji daɗin wannan waƙa. Kamar yadda manzala sai sallama wali ya jama'a ya ji daɗin wani waƙa, ya yi murna da ita, wadda annabi ga ajjadi ya yi ma annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Annabi ya masa addu'a ya ce la fadada Allahu faqa, kada Allah ya rusa bakin mana, kada haƙoran su faɗi. Da ya yi mai wannan baituka ƙasida 100, baiti 200 yau manzo Allah baiti 200 a cikin ta yake matsala yana fatiya khalilan ya ghadda sa'atan wa takhajjara walau ma alama ahdasa ad-dahr auzara. A wannan waƙan da yake yi wa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, yana cewa ataitu rasulallahi iz jaa bil huda wa yatlu kitaban kal mujarrat niyara wa jahadda hatta ahassa wa mammahi sahilan iza ma laha summa tahawwara. Ya dinga zuba wa manzon Allah baitukan waƙa, sai ya kai wani baiti na cewa balagana sama'a majadana wajdudana wa inna naju fawqa zalika mazhara. Yace girman mu ya daga ya kai ga sama, muna tsammanin mu wuce nan. Manzan Allah ce ila ai zuwa ina, ila ainil mazhar ya aba Laila, zuwa wani mazhar kuma bayan inda ka faɗa ya baban Laila. Qala aljanna ya rasulullah, ina nufin aljanna. Qala ajal insha Allah, ya ce haka ne in Allah ya so. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi da wannan mawaƙin yayi mai wannan baiti dare, manzo Allah ya ce ajatta, ka kyautata waƙa, la qaddada Allahu faqa, kada Allah ya wargaza bakinka, marrataini har sau biyu. Fa kana asnanuhu kal bardil minhal, siffa ne na kyawun haƙora, kamar in duhun hadari yayi kim, walƙiya ta ba da tas ɗin nan ciki ne, tana da kyau ko? To wanda yake da kyawu sai da ya mutu haƙoransa kamar haka suke, kaman hadari ya haɗu ya yi duhun nan mai kaman launin habdi habdi ko, sai a ba da tal. To da annabi ya mai addu'a sallallahu alaihi wasallam, har ya bar duniya haka haƙoransa suke. Man ƙasa mallahu sinnu da ɗai hauransa bai taɓa faɗuwa ba, saboda addu'ar da manzo Allah yi. Ina da wani rubuce-rubuce da na yi na waɗanda annabi yawa addu'a da waɗanda ya addu'a a kansu. In Allah ya yarda wata rana zane muhadara a kansu, mutanen da annabi rahama ya ma addu'a ta albarka da waɗanda ɗibe ma albarka. Insha Allah zan yi karatu ya Allah ya yarda yawman min al-ayyam. Zuruf suna min yawa yanzu, ba kaman baya ba, na yi faraga, amma in Allah ya yarda zan yi karatu. To sai me kuma mun ji wannan yadda annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a, hauransa bai taɓa faɗuwa ba, kuma Allah ya bashi dogon rayuwa. Kasantuwar wannan waƙa baiti 200 da ya karanta a hadaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi ya ji daɗi da wa'annan waƙoƙi ɗin nan. Daga dalilin da ke nuna mana karɓuwan waƙa gun addinin musulunci wadda take ta addini ba ta baɗala ba, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi murna ya ji daɗi ga waƙan Ka'ab bin Zuhair. Ka'ab bin Zuhair ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waƙa a masallacinsa mai albarka, alamiyarsa wadda farkon take cewa ba na su'adu fa qalbi yawma maqtulun mutayyimun nazaru lan yabdi maqbulun. A wannan waƙan da yayi, annabin rahama ya ji daɗi har sai da ya ruhwayar da shi bargo, ya ɗauko bargo ya bashi kari ko ya mai karin bargo. Wannan bargon Mu'awiya ya sai wannan bargon da dirhami 20,000.
Wadda hulafa ɗin Banu Umayya suna saka wannan bargon a sallan idi karama da sallan idi babba. Idan an wa annabi waƙa yayi kari, yana gwada mana karɓuwan waƙa addini ko bai gwada mana? Ashe akwai waƙan da ake yi a addini wanda makabula ce, karɓaɓɓa ce. Da aka ce wa shu'ara ya taɓa humul ghawun, ba dukkanin shu'ara ba ne, akwai illal ladzina amanu. Wannan togaciyar ga aikace aikace, ga yadda abin ya faru a hadaran manzan Allah a wurare daban-daban, a lokuta daban-daban. To annabi rama ya ba Ka'abu wannan bargo ne. An gane ko? Ina tunawa akwai daga wasu mawaƙa, ko Di'ibil ne, Di'ibil nake tunani in ba na yi kuskure ba, ya taɓa yi wa Imam waƙa, Imam Jafar Sadiq alaihi salam nake tunani, da kisan naman tata yadda take, ya bashi bargo. Mutanen Kum sun ka tare shi suka ƙwace bargon, saboda suna ganin bargon ya yi dacewa da su. Wannan tufa a tufafi ya bashi, wasu kaya ya bashi, suka ƙwace saboda suna ga cewa sun yi dacewa da waɗannan kayan. To ƙarshe dai sulhu da su, ya ce to kun ga tun da kun ka amshe da kasara ba ta muku amfani, riga kayan ba su muku amfani dan kun kwata ne, ku zo mu yi sulhu a ga yadda za a yi sulhu da su. Dai ƙarshe aka yi sulhu akan waɗannan kayayyaki ɗin, amma sun so ko da ƙarfi ne sai sun tafi da kayan. Yana ba za fahimce ni. A zo da irin waɗannan ababuwa. Akwai wani gari kira Harran, garin su Ibn Taymiyya, ya sha hari ga Kiristoci a baya. Kun san me yasa? Wani kyalle a garin da aka tabbata kyalle ne na Annabi Isa alaihi salam. Kawai suna zai suka Kiristoci sun rufe musu, an sha gumurzu kan wannan kyallen, sai da suka gaji dai kai sun ga ce a zo a daidaita da Allah su ba su kyallen nan a huta, saboda yaƙin yaƙi karewa. Ana zaune kawai sun Kiristoci sun bugu kugiyan yaƙi, an taɓa amsa kyalle. Harran garin su Ibn Taymiyya ba, ya sha fari sosai, ya sha farmakan Kiristoci saboda wannan kyallen. Ta ina suka samo shi? Saboda wannan kyallen na Annabi Isa da ya zauna a garin. Kyalle ne fa, kun gane, gyale na Annabi Isa alaihi salam. Sun sha azaba kan wannan gyalen, sun sha azaba. Eh, su suka yi dacewa da shi. Suna neman kasan ba salafi ne, dan izala ɗaya bai neman albarka ga ta Annabi rama, shi ɗin bai sa albarka, bai da ita, bai neman albarka manzo Allah. Amma duk wani mai hankali a dukkanin addinai shina babu wanda bai neman albarka da asar din wani mai albarka sai ba salafi. Ba ga wata sassaɓa da suke yi, mutum ya mutu ya ce a wace. Kai ka sa akwai mugun dubara wurin ga kai sa da yake neman agaji a raba ka da su, ka ce kowa ka wace a barka da su, ni ka taka eh guwa waye wala ka suke. Muna ji maluma daga wa'anda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yayi ji daɗi da waƙan da suka masa. Akwai lokacin da Ka'abu yayi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi waƙa. Wannan waƙa cikin yana cewa inna rasulullahi la sayfun yustada'u bihi wa sarimun min suyufillahi masalul. Wanda amma asalin waƙan shi ba haka ya faɗi ba. Shi cewa inna Rasulallah la sayfun yustada'u bihi wa sarimun min suyufil hindi masalul. Ya shabbaha manzan Allah da takobi irin kiran Indiya. Sai manzan Allah ya ce a'a, min suyufillahi. Sai baitin ya gyaru, ya koma inna Rasulallah la sayfun yustada'u bihi wa sarimun min suyufillahi masalulun. Maimakon min suyufil hindi, annabi ya mai gyara a wannan baiti, ya ce min suyufillah, daga takubban Allah zaka ce. Ya wuce takobin Indiya, sai takobin Allah. To kun ga har annabi ya yi gyaran mai waƙa, yana gyara ɓanna, hasha wa kalla. Annabi rahama ya ji daɗi da wannan waƙa har sai da gyara masa wannan baiti ne. Manzali sallallahu alaihi ya ji daɗi ga wata waƙa da Abdullahi bin Rawaha.
Yana rajas, wanda wannan rajas ɗin na Abdullahi bin Rawaha ne, na Abdullahi bin Rawaha ne. An gane ko? Saboda akwai wurare da dama baitoci da aka masa, kamar waƙan da Amir bin Akwa ya yi ruwa Asudul Gaba ko Asadul Gaba ta qala li Amir fi masirihi ila al-Khaybara, ya ce wa Amir da yake wajen da sadda ta yi Khaybara, ya ce sabka ya bin kawa wa lana min hanatika. Sai ya sauka yana manzan Allah waƙa, yana lahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Lahumma, me lahumma? Ah, jaiz. Allahumma, saboda ƙa'ida na wazan na waƙa ba za ta ɗauki Allahumma ba, sai ce lahumma, ya tsinke ta. An ga laula anta mahtadaina, yace ba danka ba, ba za mu shirya ba, wala tasaddaqana wala sallaina, ba za mu yi sadaka ba, za mu yi sadaka, har zuwa ƙarshen waƙa. Da ya faɗi wannan baitukan, yayyabi addini, yayyabi Allah, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: yarhamukallah. Sai manzan Allah ya ce Allah ya ji kanka, yarhamuka rabbuka, mai renonka ya ji kanka, ya ma rahama. Wa fi lafaz, a wani lafazi, rahamakallah, annabi ya ce mai Allah ya ji kanka. In har za a ga yi waƙa, annabi ya ce wa mawaƙin da yi waƙan nan Allah ya ji kansa, ya kake ji? Tana da karɓuwa a addini ko ba ta da? Wannan yana daga cikin fadalan waƙa, ya jama'a. Haka manzo da sai sallama wali ya yi ji daɗi, ya nishaɗantu da waƙan Hassan bin Sabit yau Ghadir Khumin, ranan Ghadir Khumin yayi annabi ya masa addu'a, domin ranan da aka Ghadir Khumin ya yi wani waƙa wanda yake yunadihum yawmul gadir ko nabiyuhum ko haka ne munadiya ƙara gaba.
فقال أنس
Ta ni ma.
يناديهم يوم الغدير نبي.
Aha.
فأسمع برسول مناديا.
Eh, ba shi kawai ni ma ta kwance min waƙan gaba ɗaya. To muna ji wannan ko? To wannan waƙan da yake matsala ɗinta yunadihum yawmal ghadir nabiyuhum, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da yayi wa manzon Allah wannan waƙa din, yayi wa annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Insha Allah kafa kafa mun ji wannan ko? To da ya faɗi wa'annan baituttuka a Gadir, manzala sallallahu wa alihi ya ji daɗi da wa'annan waƙoƙin wa'anda Hassan ya yi. Sai annabin rahama yake ce masa, an gane ko? Sai maza ya ce inna Allah yu'ayyidu Hassanu, yu'ayyidu Hassana, lalle Allah yana ƙarfafa Hassan bi ruhil qudus Jibra'ilu, Allah na ƙarfafa shi da Jibril, ma na fakhara a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, matukan yana kariya ga manzan Allah ko yana nuna alfahari wa wasu da mu muna da manzan Allah, yana tutiya da manzan Allah, in dai yana haka to Jibril na taimaka masa. Jibril aminullah ne, yana shugaban karubiyun. Annabi rama ce yana taimaka ma wannan mawaƙin matukan yana ba su kariya, matukan yana yin alfahari da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Huzaili, Abil Kabir Al-Huzaili ya yi waƙa hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗin wannan waƙa ne. Na'am, wani waƙa na Huzaili afwan, wadda aka ce wata rana manzan Allah sallallahu alaihi yana gyara takalminsa, ya yi jiɓi a goshinsa, ya yi jiɓi. Sai annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi, a wannan riwaya na Aisha ne, sai ta kalli wannan ta ce ya Rasulullah, nazartu ilayka faja'ala jabinuka yu'arriq, na kalli goshinka Sai ga goshinka yana zufa, wannan zufa yana haifan da haske. Laura aka Abu Kabir al-Huzaili, da Abu Kabir al-Huzaili ya ganka, la'alima annaka ahqqu bi shi'rihi, da ya san kai ka fi cancanta da a faɗa mai waƙar da ya yi, kai ka fi dacewa da ita. Aisha tana da waƙoƙi, adibiya ce, tana da waƙoƙin shi'arul Arab sosan gaske. A wannan waƙan Huzaili na cewa mubarri'un min kulli gabri khaidatin wa fasadi murdi'atin wa da'in mu'dili. Yace wa iza nazartu ila asarrati wajhihi bariqaka barqil arjil mutahallil. A wannan baitin ba asalin Aisha ta rera shi ba, na Abu Kabir al-Huzaili ne ta kwaɗi wa manzala sai sallama wa ali wannan baiti ne. Annabi rahama ya ji daɗi da wannan baitin da Aisha ta gaya mishi a wannan jalsa ne. Mun ji wannan ba? A janibi wannan na ne na yabo, a janibi na zambo fa, Barra'u bin Azib yace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi qila lahu, an ce masa inna Aba Sufyan bin Haris bin Abdul Muttalib ya hajuka. Abu Sufyan ɗan Harisu ɗan Abdul Muttalib yana yi maka zambo. A nan ma akwai wata fa'ida a rijaliya. Ɗazu mun ba da ɗaya, mun faɗi cewa al'abbadu al-Kufi ƙwara nawa ne, kuma dukkansu ‘'yan ina, a zamani nawa? To har Abu Sufyan ba gudana ba a Makka. Abu Sufyan biyu ne. Akwai Abu Sufyan baban Muawiya Sakharu, an gane ko? Akwai kuma Abu Sufyan bin Kharis bin Abdul Muttalibi, su biyu ne. In kuka koma a tarjama a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, za ka samu akwai tarjaman a Sufyan bin Kharis bin Abdul Muttalibi, sannan kuma akwai Abu Sufyan. Mun gane wannan? Wa'in suna samun ishtibahi, wasu suka ce ma har alfarman da manzon Allah ya bada sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, cewa wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ko a ranar fatahu Makka fa huwa amin, suka ce a ba shi ake nufi ba, wanga Sufyan bin Kharis bin Abdul Muttalib ake nufi. Alayhi ba muna kan wannan mawqif bane, muna son dai mu gane da mu yankarar da ku cewa akwai wasu shasiyoyi kwara biyu wanda sunan su yake da kama da juna a wurin. Sai aka ce wa manzala yana maka shi wannan Sufyan bin Haris yana maka zambo. Sai Abdullahi bin Rawaha ya ce ya Rasulullah, izin li fi, yi mai izini a sha'aninsa. Anta allazi taqulu na'am taqul sabbata Allah, qala na'am. In qulta ya Rasulullah, ce kai ne ke cewa sabbata Allah, wani baiti nashi ne ke cewa sabbata Allah ma ataka min husnin. An gane ko? Tasbit Musa wa nasaran misli ma nasaru. Wani baiti ne. Sai annabi ce kai ne ke faɗin wannan ce. Sai annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya masa izini, ya maidawa mai suna, ya maida masa martani, ya ma wanda ke manzan Allah zambo, da annabi baya waƙa, sai ya maida masa wannan zambo da aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Mun ji wannan? Da yayi wannan zambon har inda ce hamma sukhainatu an taghliba rabba fala yaghlibanna al-maghalib al-ghullabi. To da ya kai na sai manzal sai ce inna Allah lam yansa zalika laka, ka sani wanga aikin da kai aka min zambo kan rama min da waƙa, Allah ba zai manta wannan aikin ba. Allah baya mantawa. A malam, wanda yi waƙa hadaran manzan Allah, annabin rahama, allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, yace Allah ba zai manta wannan ba. Ai ka shige nan kaga tudun na tsira. Sai yace sannan Hassanu ya miƙe yace ya Rasulullah, izilli fihi, imin izini ga sha'anin wannan Sufyan bin Kharis. Wa akhraja lisanan lahu aswad, ya fitar da wani harshe nasa baki.
Faqala ya Rasulullah, i'zin li in shi'ta afaraitu bihi mazat. Yi min izini in kaso. Wannan kalma afaraitu bihi mazat kalma ce da ake yi kinaya akan jefar da mutum, a kayar da shi ƙasa warwas a cikin abin kunya. Ma'ana in kunyatar da shi, in watse masa kaya, ya zama in kunyatar da shi a waƙa, in faɗi ababen aibinsa, in min izini ya manzan Allah. Sai ce masa, je inda Ababakar ya baka labarin mutanen da kwanukansu da nasabarsu, summa ihjihum, in ka san su, yi musu zambo, wa Jibrilu ma'ak, Jibrilu yana tare da kai. Jibrilu na zama tare da maɓannaci. To duk wayancan maganganu da kuka ji mun gai akan waƙa, to ba wannan waƙan na addini ba ne yabo ake magana. Ina fata fahimce ni. Saboda haka wannan ɗa'ifa ta irin wayannan mawaƙa su ne wa'inda Allah ce illal ladzina amanu wa amilus salihati, sai waɗannan da suka yi imani da Allah suka aikata aiki nagari, wa zakarullaha kasiran, suka ambaci Allah ambato mai yawa, wantasaru min ba'di ma zulimu, suka taimaki addinin Allah bayan sun yi zalunci a baya. Kenan an yi istisna'in su daga sarihi ɗin Alqur'ani da ya haramta mi ko ya zargi mi waƙa, domin sarihin Qur'ani ya zargi waƙa, amma a nan Alƙur'ani hayo ya istisna'in wa'yansu, kuma ga wasu mawaƙi mun kawo wayanda ke nuna Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi, ya irtiyah akan wasu waƙoƙi da aka masa. Amma muna faɗa muna nanatawa, bindiri haramun ne, da irin wannan abubuwa haramun ne. Ina ba za fahimce ni. Asalin waƙan ba wai wancan da aka ce Annabi Rahama ya ɗo Aisha ya ɗora kan kafaɗa, wai ana waƙa yana ta ishe kenan, ba ta ishe, bai ishe ni ba, bari in ɗan ƙara kalla ya manzan Allah. Ina malayin ta je da kanta, amma sai ya ɗora ta kan kafaɗa. Ta Aisha munafuka ce mana, ta iya cire tsiya mana, ta iya cire tsiya. Haba mana, wani irin daɗin aure ne wannan, har sai manzala ya ɗora ki kan kafaɗa? Jama'a, wallahi Aisha munafuka Allah ce mana, ta kawo ɓanna ba ya ƙarfin mala. To saboda haka wayannan mawaƙan da Allah ya togaciya, to su ne mawaƙa irin na addinin Allah, wayanda ke waƙa na yabon Allah da yabon manzan Allah da yabon musulunci. An gane ko? Da ai.